Walimar saukar Alƙur'ani da musabaka.
Aiki sabo. Wannan yana tambaya menene hukuncin walimar sabkar Alqur'ani da musabaka. Hukunci ya ce bid'a. Walimar sabkar Alqur'ani bid'a ta, bata da bambanci da mauludi. Musabaka bid'a ta, bata da bambanci da mauludi. To kun ga yanzu mi mun kai da'awa. Duk wanda ya ce a ai ba su fahimci manhajin ba, sai a ce ba matsala ta ba, kawo. Ku bari in baku misali. Masu cewa musabaka ta halatta, ai ba ca mun kai kaza ba saboda shajja a ɗaliban ilimi na, duk mai faɗin haka manzon Allah ya kasuka. Don manzon Allah yana da ɗaliban ilimin da yana son su shahara ko bai da? Manzon Allah ya daga wasu mutane ya ce ku koyi Alqur'ani min arba, daga mutane guda huɗu. Ya kwaɗi Salim Maula Abi Huzaifa, Ubay bin Ka'ab, Abdullahi bin Mas'ud, Abu Musa al-Ash'ari. Manzon Allah ya trusting ɗinsu ko bai trusting ɗinsu ba? Sadda annabi ka wagga magana babu ɗan shekara 30 cikin su, yara na majiya ƙarfi. Annabi bai taɓa haɗa su musabaka ba. Sun iya Qur'ani ko ba su iya ba? To duk inda kun ka ji musabaka hwada ta wani aka son a amshi wani abu gare shi. Kuma tsakaninku da Allah me muke ba da hujja wurin cewa mauludi bid'a ta? Sai mu ce annabi bai yi ba, bai yi umarni a yi ba, ba a yi gaba ne ya tabbatar ba, sahabban manzon Allah ba su san da mauludi ba. Tsakaninku da Allah musabaka ta cika wanga sharadi ko ba ta cika ba? To ba shi zai baka mamaki ba, wanda yake da alaka da ilimi sai ya ce to ai annabi yayi musabaka ta dawaki, sai a ce wanga dai ɗayan biyu, ko dai son rai yake ko jahili na. Domin in annabi yayi musabaka ta dawaki, akwai dokin ko babu? Ɗauko dokin ka kuyi musabakar dawaki. Kuna fahimta? A ina aka kiyasi? Inda babu nas. Kuna fahimtar wanda haka da shi mun kai kiyasi, sai mu ce sadda annabi ya musabakar dawaki da raƙuma, Qur'ani yana sabka ko bai sabka? Don haka ni ina ganin wallahi in wani dan musabaka ya taho yana cewa ƴan maulidi su bari, ran musu yayi. Kamata su samu ƴan gezoji su yi mai, don da nashi da nasu babu dalili. Walimar sabkar Alqur'ani wannan ita ma bid'a ta, ma anzalallahu biha min sultan. Akwai asar da ake kawowa ana jinginawa ga Umar cewa da ya hardace Bakara yayi walima. Wannan asar bai da asali. Duk wanda ya ce muku to ya kawo muku, bai da asali, bid'a ta. Don haka babu wata walima da aka, don Allah waɗanga sahabban sun haddace Qur'ani ko ba su haddace ba? Sun san girman Qur'ani ko ba su sani ba? To ku faɗa mana wanda ya tara mutane ya walima. Babu wata walima da aka yi ta sabkar Alqur'ani, bid'a ta. Kuma wallahi in dai ba mu bi manzon Allah ba, ba mu barin kunya. Dole sai ka bi manzon Allah, ko ka samu wallahi ɗalibi ɗan Islamiyya ya tashi ce a karama kallahu wai wasu sun ce wai inda ku kula da abin da ake, ku bari in ɗan yi muku ishara wasu shubhar da suke kawowa. Wato inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato in kun ka sha mamaki, wai sai kaga malami yana so ya kawo hujja akan musabaka. Kun san abin da yake kawo hujja? Sai ya kawo hujja da mudali'a. Wai bai san bambanci tsakanin mudali'a da musabaka ba. Sai ya ce to ai annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa yana ce masa bai atadaruna man al-muflis, kun san ko wane ne muflis? Sai ya ce kaza, wai ma'ana wai musabaka kenan. Kuna don Allah wannan ya fahimta? Wato shi na sanar ce muku tarjamatul harfiya, ka fassara wani yare zuwa wani yare sai ka san ko wane. Saboda haka babu wata musabaka, babu wata walima. Haka waliman mata, in ka ji an aika matarka ta zo wurin walima, to waɗanda sun ka aika suna tuhumar ɗan bid'a haki. Babu wata walima, ko akwai ta? Manzon Allah ya yi aure ko bai yi ba? Matan manzon Allah sun taɓa walima? Duk wanda ya ce ma matarka muka kira za mu je, sai ka tambaye shi manzon Allah yana da matan ko bai da? Sahabban manzon Allah sun yi aure ko ba su yi ba? Duk sahabin da ya zo wurin manzon Allah sai ka kamar Jabir, manzon Allah ya ce mai aulin walau bi shatin, kai walima ko da akuya. Matar ta yi walima. Don haka annabi ya yi aure, ya aurar da irin Zainab, irin su Ruqayya, irin su Ummu Kalsum. Sahabbai ne sun yi aure. Ba dan da ya isa ya taba daga ma wani asar kowane iri da wani sahabi ya ce mata ta yi walima. Balle yanzu ba walima ta aka yi ba, ko wannan na ko ta sa hijabi da gidanka har ƙasa ta hita, DJ za su yi su tashi a dawo don ta san dan gargajiya haki. Na ji kun shiru, ko matan kuna zuwa walima? Wannan yana cewa wai sai in ga duk kuna mai shemu ga abin da mun daɗe da wuce shi. Hukuncin sallah da takalma sunna. In wani ya ce a ya dai halatta ka ɗoɗa mai mari, duk da yake mari ya halatta ya haramta, amma dai ka ɗan dogai ya san cewa ya taɓa wanda ba a taɓa. Don manzon Allah ce halifun.